Masu kallon mu, barka da warhaka, barka da sake saduwa da ku a shirin mu na Romon Demokuraɗiyya. Shiri ne wanda yake tattaunawa da talakawa da masu hannu da shuni da masu ilimi akan siyasa da masu faɗa aji da kuma 'yan sarakuna. A yau shirin namu ya karɓi bakuncin babban daraktan hukumar adana taswiran jihar Zamfara, wato Honorable Hassan Idris Gusau. Honorable, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Honorable, za mu so ka faɗa ma masu kallo ɗan takaitaccen tarihi a kanka.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulullah, amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraren mu a wannan kafa mai albarka ta Al'umma TV, a gida da wajen jihar Zamfara, ina ƙara sallama gare mu ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, sunana a taƙaice, sunana Hassan Idris Gusau, kuma ni haifaffen garin Gusau ne. An haifan shekaru 36 zuwa da bakwai yanzu da suka gabata, a nan ƙwarya cikin garin Gusau a bakin tsohuwar kasuwa. Na yi karatun addinin Musulunci gwargwadon hali, kuma har yanzu ina a kai ina neman sa. Kuma na yi primary school ɗina a nan Township Model Primary School, na yi secondary a Samaru, a Samba Secondary School, na kammala a Ɗan Turai Secondary School. Bayan nan na je Zakas, na yi matric na shekara guda. Daga nan ni wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo University a Sokoto, na yi digiri na na farko a gurin. Alhamdulillahi, na kammala wannan digirin, if I can recall, shekaru ina da shekara 23. Na je bautar ƙasa a jihar Rivers a Port Harcourt, na kammala. Bayan wannan kuma na samu aiki da ma'aikatar gwamnatin tarayya da ke kula da harkokin 'yan sanda, wato Ministry of Police Affairs. Daga can na ɗan 'yan karance-karance da courses daban-daban a wurare daban-daban. Bayan wannan, ina cikin wannan aikin, Allah ya ƙaddari mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya gayyato ni, saboda abun da yake kallo na muna iya ba da contribution ga ci gaban jihar mu. Ya bani mukamin chairman governing board na Zamfara Geographic Information System, wanda shine mukami na farko da na fara rikawa a gwamnatin jihar Zamfara. Bayan 'yan watanni, mai daraja gwamna ya ce ya kamata a bani director general, kuma alhamdulillah ya aminta aka bani takarda. Na zo na jagoranci wannan hukuma ta Zamfara Geographic Information System, wadda da Hausa ake kiranta hukumar adana bayanan taswira ta jihar Zamfara. Na zama babban darakta a wurin, wato director general, kuma ni na shugabance ta shekara 2 zuwa 3 kafin Allah ya kawo shi special advisor a hukumar. Bayan wannan, yanzu haka ina yin masters degree dina a National Open University, kuma muna nan muna ta lallabawa. Na yi aure, ina da ɗanɗa, alhamdulillah. A taƙaice wannan shine tarihin rayuwata.
Na'am, Honorable, kamar yadda sunan wannan shirin ya nuna.
Na'am.
Wani irin bayani ne ko wani irin abu ne zaka faɗa ma masu kallo akan romon demokaradiyya da mutane suka amfana da shi akan wannan gwamnati taku?
To, alhamdulillahi, al'ummar jihar Zamfara, wannan tambaya tana da matukar muhimmanci kuma tana da fa'ida da ya kamata a ce duk mai kallonmu da sauraronmu ya kasa kunne nai, ya dawo da hankali nai domin ya ji me zan faɗa. Da farko dai, ina son in yi maganganu a kan wa'annan ababe. Na farko, ina son in yi magana a kan su wane ne matasa a idon shi kai ne mai daraja gwamna. Because a wannan iskan mai kaɗawa, mai daraja gwamna shi a uba, shi a uwa ɗin kowa da a cikin jihar Zamfara. Because shugabanci ne Allah ya bashi, kuma shugabanci ba ƙarya ba ne. Wani yanki ne na iko da buwaya ta Allah yake ba wanda ya so ya ba. So mai daraja gwamna, Allah ya kira shi from nowhere, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin ya zama gwamna. Allah ya kira shi ya ce, "Zo ka zama shugaba."
So zan yi magana akan su wane ne matasa a idon shi wannan mai gidan nawa, wato mai daraja gwamna. Na biyu, zan yi magana akan issue ɗin security, wato matsalar tsaro. Wani hali muke ciki, wani hali mu gwamna ya tarar da wannan gwamnatin tashi da ya riƙa, wani effort ya yi domin ya ga ya tackling matsalar tsaro, ina muke yanzu? Na biyu kenan. Na uku, ina son yi magana akan matsalar ilimi. Al'umma ba wai ta Najeriya ba, ta duniya ga baki ɗaya ba za ta ci gaba ba ba tare da ilimi ba. Yanzu wannan hirar da nake yi da kai, da ban da ilimi ba za ka kira ni ta waya ba ka ce in zo a yi hira, ko kuma in kira ku in ce zan zo in yi hira, hakku ban dama in zo in yi magana, dan ina da yaƙinin da ya koyi accommodating jahili. Su wannan ma abu ne da yake da muhimmanci da ya kamata ya yi magana akan ilimi, ma'aunin ilimi ga gwamnatin jihar Zamfara. Zan yi magana akan issue na lahiya. Duk ɗan adam ɗin da yake da numfashi, rai ne bai ɗauke ba, to ko akai hwate ta cire sai ya ruga da gudu asibiti ya ga ya kamata ya ta yadda akai wannan, balle a ci ciwon kai ko yana da paralysis ko yana da hawan jini ko cutar sida da something, wani abu ko COVID-19. So zan yi magana akan lahiya, ya gwamnati ta tallafa ma wannan sector ɗin, kuma ina muke in terms of ci gaba da roman demokaradiyya da ake sharba a wannan sector ɗin. Zan yi magana akan hanyoyi, abu na huɗu kenan. Zan yi magana akan tituna da ake ganin su ne social infrastructure da dukkanin ƙasa ko gari ko wata alƙarya take samar da road networks domin ci gaban economy, ƙara ma taimaka ma harkar security da sauran abubuwa. Zan yi magana akan wa'anne hanyoyi ne gwamnatin jihar Zamfara ta yi a cikin garin Gusau da wasu ƙauyuka. Zan kuma yi magana akan Rugga, wani program wanda gwamnatin wannan jiha, gwamnatin mai girma gwamnati ta ɗauko domin ya za a ga an yi boosting morale ɗin su kansu Hilani 'yan uwanmu, a nuna musu cewa gwamnati ba wai ta malam Bahaushe ba ce ko ta wani Bayarabe ko ta Inyamuri, gwamnati ta kowa da kowa ce. Don haka har Bahillacen da addaji yana da haƙƙi gwamnati ta yi wani project ya san yana da gwamnati. Da ƙarshe zan ruhe da a matsayina na babban daraktan hukumar adana bayanan taswira, ya kamata in gayi ma al'umma wane irin hoɓɓasa da ci gaba gwamnatin jihar Zamfara ta kawo a wannan hukuma tawa.
Honorable Hassan Idris, to kamar ka zayyano abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna a kansu, kuma waɗanda na san cewa suna ɗaya daga cikin romon demokaradiyya da ake tunanin kowace gwamnati ta iya badawa. To mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya sai mu gani. Bari mu koma harkar ilimi, saboda ka lissafa akwai ilimi, akwai lafiya, akwai tituna, akwai kuma rugga, da dukkaninsu waɗanga abubuwa ne, project ne da gwamna Muhammad Bello Matawalle ya gudanar a cikin wannan tafiyar tashi. To bari mu je akan ilimi, sai mu ji wani irin.
To abin da ni so ka taimaka min, mu ƙyale ilimi funa mu hara da matsalar tsaro. Amma ka sani na ce ma abu na farko da zan fara magana da shi su ne matasa. Matasa a gwamnatin Matawalle. So ina son kamin ɗahiri in fara da issue ɗin matasa. So al'ummar jihar Zamfara, ina farin cikin shaida muku cewa mai daraja gwamna, babu wani mutum ga wanga iska dai mai kaɗawa da za a cewa zai ɗaga ma mai daraja gwamna hannu a kan issue ɗin matasa. Me yasa ni ce haka? Number one, matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Mai daraja gwamna, Allah ne shaida ta, ba sai na rance ba. Ni na yi magana da shi one on one, yaka ce mai, "Hassan, gwamnati ta, insha Allah, in Allah ya ban gwamnati, 60 to 70% na cabinet da mukarrabai na da za su tahiyar da gwamnati ta su taimaka min in samu nasara su ne matasa." Ba ni biyar bashin rantsuwa ko ba ni biyar bashin a ce ƙarya nake yi na cewa duk wanda ɗan jihar Zamfara ya san matasa sun samu hurɗa, sun samu ayyukan yi a gwamnatin Matawalle. Akwai DGs matasa, akwai SS matasa, akwai kwamishinoni matasa, PPS, Deputy Chief of Staff, ga sunan duk matasa ne a kewaye da gwamna. Ka ɗauki ADC gwamna, despite ɗan sanda ne, amma yaro ne Nura Imam, wanda yana da shekara ƙasa ga 40. Wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa mai girma gwamna issue ɗin matasa ya riga ya yi da shi, wanda wannan dashen da izinin Allah har jikoki ne sai sun ga alfanun jawo matasa da ya yi. Ni nan da nake magana ina cikin mukarraban Matawalle wanda nika kira ne ga waya ya ɗaga, In mai WhatsApp, in mai text message, kuma ya respond ya ce, "Hassan, na gani, noted." Ko ba komi ba ne, sanin daraja da girma ta matasa. Wannan kenan issue din matasa. Gwamna ya yi duk abun da yake yi akan issue din matasa.
Honorable Hassan Idris Gusau, mun riga mun tattauna akan romon demokuraɗiyya da matasa suka samu akan wannan gwamnati ta mai girma Gwamna Bello Muhammad Matawalle.
No.
Haka kuma yanzu zan so mu gangara zuwa ga harkar tsaro.
No.
Wani irin ci gaba ne kaga an samu akan harkar tsaro kafin, tun daga lokacin hawan mai girma Gwamna Muhammad Bello Matawalle zuwa yanzu?
To, alhamdulillahi, ina godiya da wannan tambayar. Abinda zan faɗi ma al'ummar jihar Zamfara masu sauraron mu da kallon mu har na wajen jihar Zamfara shine, kowa ya san jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna akan matsalar tsaro, kuma kowa ya san yadda mai daraja gwamna ya tarar da wannan jiha akan matsalar tsaro. Amma alhamdulillahi, cikin taimako na Allah, mai girma gwamna ya yi duk abin da yake, ya yi amfani da dukkan wani mechanisms available da expert da experience da kiran professional su taimaka masa da hanyoyi da za a samu sauƙin wannan matsalar tsaro. Da farko dai, kowa ya san mai daraja gwamna ya rungumi sulhu, kuma ya rungumi wanga sulhun da zuciya guda na cewa duk wani ɗan ta'adda da yake ganin an mai ba daidai ba, ya zo a zanna a sulhunta, domin duk abun da an ka ce ma rashin arziki bai ba da shi ba, rashin arziki ba zai ba da shi ba. Idan za ka kashe mutum miliyan cikin jihar Zamfara domin da niyyar ɗaukar fansa, wannan mutumin ɗan uwan naka da aka kashe, wallahi bai dawowa su. Don haka kaga da kama kashe wani rayuwa ka ƙara ɗaukan makanka nauyi, gwamma ka zo ka rungumi sulhu a ta tahiya. Alhamdulillah, ƙarƙashin sulhu mutane da yawa sun ga alfanun lamarin nan. Wasu mutanen ƙauye mukan yi fira da su, wasu suna kawo mana ƙorafi saboda mu a kusa ga mai daraja gwamna, suna cewa, "Honorable, gaskiya mun samu sauƙi sulhun gada an kai, za mu haɗu da wayannan mutanen mu su raba mu, mu wuce mu je kasuwa mu yi kasuwanci da sauransu." So sulhu yana ɗaya daga cikin effort ɗin da mai daraja gwamna ya yi. Bayan wannan, dama shi al'amari na mu'amala ko tsakanin mai ciniki da ciniki, za ka ga akwai wanda shi sana'a ta zamba cikin aminci kawai iya wake zai zo sayan ma, amma sai ya dura duwatsun da kila sai ka hitar da yan roba cikin dutsen nan, shi abun da iya kenan. So ko a cikin waɗanda an kai sulhu da su, akwai waɗanda sun yi sulhu da clean heart, sun yi shi da one mind, kuma Allah ya taimaka sun aje makamai, sun ba da duk makaman da suke yi, kuma sun yi alkawali duk wanda ma bai aje sulhu ba cikin waɗannan 'yan ta'addan, za su tai su taimaki gwamnati domin a yaƙi waɗannan mutanen. So alhamdulillah, mai daraja gwamna ya achieving a wannan, kuma sai dai mu mai addu'a. Abu na biyu, a issue ɗin security ɗin, dole su jami'an tsaro fa, bayan da za a yi ka yi maganar tsaro ba tare da ka sayo jami'an tsaro ba. To mai girma gwamna ya duk yadda yake yi, wanda ya yi supplying Hilux da wasu manya-manyan motoci da na yaƙi na sulke, kusan Hilux kawai ya yi supplying Hilux kwara 200, brand new vehicles, wanda ya bayar ga dukkanin security agencies, tun daga sojoji, 'yan sanda, MOPOL, civil defense, 'yan vigilante, 'yan sa-kai, kowa, duk wanda ka saura safety, duk wanda ka sai yana da alhaki, immigration, duk an ba su domin a taimaka musu a yi boosting a moral ɗinsu kuma a yi motivating ɗinsu domin su yi abin da ya kamata.
To, ni za ka ce game da kuma anti-thuggery da aka kirkiro domin?
To, anti-thuggery da aka kirkiro, ni dai gaskiya iya sani na, da wuya a ce yau gwamnati ta kirkiro abun nan abu guda, wani project domin a yi witch hunting wani. I can recall lokacin da ina DG ZAGIS, mai daraja gwamna ya taɓa yin wani policy statement na cewa ya revoking dukkanin certificate na ZAGIS. Akwai 'yan jaridu da yawa da na ta kira na, wai DG, kana ganin wannan policy statement ɗin da gwamna ya yi ba ya yi revoking certificate ba ne don a rurrushe ma wasu 'yan adawa gidaje? Na ce ba shi ba ne, kuma har yanzu tana nan, wannan dokar tana nan. An ce duk wanda aike da certificate ya zo ZAGIS ya yi certificate domin ya yi protecting property ɗinai, kuma ya ƙara ma property ɗinai girma, ya ƙara masa daraja. So anti-thuggery, ni iya ilimi na da sani na, gwamnati ta ƙirƙiro shi ne domin a kawo sanity ga harkar matsalar ta'addanci a cikin siyasa. Dama anti-thuggery, it means abunda wannan abun ya nuhi, ba a buƙata harkar dabanci, Da abun da bai kamata ba ga harkar siyasa.
Kana ganin cewa anti-thuggery da an ka kirkiro wata hanya ce da za a kawo, za a tabbatar da tsaro a cikin jihar Zamfara?
Gaskiya ni na babu karamar hukumar da ban je kamfe din nan da muke yi ba a wannan na 2023 na zaben gwamna. Ina kallon yadda anti-thuggery suke disarmament, suke anshe makamai ga hannun wasu ɓata gari da suke zuwa su rabo mu domin su kawo matsala ko su kawo chaos a cikin taro. So anti-thuggery suna iyakar ƙoƙarin su, ba za a rasa kurakurai ba. Wannan kuna ya gayyato shi shugaban Bello Bakyasuwa, inda ake ganin akwai kurakurai, kila in kun ba da dama a kira waya ko wani abu ko kun yi receiving complaints, a gayi musu su gyara. Dama abun da ake so a ci gaba, abun da ake so a samu nasara. Babban gurin gwamnati, al'ummar jihar Zamfara su zanna lahiya, kowa ya taya kasuwanci da ya
Kamar lokaci yana hararo mu kuma muna da abubuwa da yawa. Zan so mu ɗan shiga kaɗan akan harkar da lafiya. Menene aka samu na ci gaba akan harkar lafiya a cikin wannan tafiyar ta mai girma gwamna?
To, alhamdulillahi, ita kanta a harkar lafiya din, kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamna ya iyakan nashi kokari. Ba ina son koyaushe al'ummar jihar Zamfara su sani cewa mai girma gwamna ya isko rigingimu daban-daban ko da ya shigo cikin gwamnati, amma duk da haka ne ya iyakan nashi kokari. Abinda nake son in gayi ma al'ummar jihar Zamfara, part of effort inda gwamnati ta yi, an yi providing ambulance, wato motar ɗaukar an yi accident ko gawawwaki kwara 25. Wannan motocin babu general hospital guda da a cikin jihar Zamfara wadda ba a kai wannan ambulance din ba. An sau wayannan motocin da makudan kuɗi, maɗuɗin kuɗaɗe. Wannan is a good one, kuma abu ne da ya kamata mu yi recommending gwamnati. Abu na biyu, akwai issue din wannan dan mashin da ake kira tricycle mai kafa uku. Ga waɗanda lokutan baya suke shiga Government House sun ga waɗannan mashunan. Zaman da aka yi, waɗannan mashunan yanzu ba su cikin Government House, dukkanin su an rarraba su a dukkanin primary health care center da aka gare mu jihar Zamfara. Wanda ba zan manta ba, shi kai ne mai girma deputy gwamna, akwai lokacin da ya kaddamar da bada waɗannan tricycles ɗin da wasu ga wasu primary health care center. Abu na uku, a ɓangaren harkar lahiya, kowa ya sani duniya ta yi fama da matsalar COVID-19. So akwai wasu kits, wasu kayayyakin aiki da gwamnatin jihar Zamfara ta yi supplying domin wannan matsalar ta COVID-19, wanda alhamdulillahi jihar Zamfara tana cikin jihohi da na yi recording case ɗin COVID-19 very least, very minimal. Wannan yana ƙara tabbatar da mayar da hankalin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna domin a ga an kiyaye al'umma daga faɗawa cikin wannan musiba ta COVID-19. Akwai kits da sauran kayayyaki irin su, what do you call them, akwai wani medical terms da ake kiran su, so duk an yi providing. Akwai asibitin Damba wanda gwamnatin jihar Zamfara ta aza harsashen foundation ɗinta har ta kammala gininta. Wannan asibitin ana kiranta Infectious Disease Hospital. Duk wanda ɗan garin Gusau yana iya tattakawa da mashin ɗine ko mota ko keke ya je Damba, zai tarar da asibitin nan, kuma tana nan ta fara aiki da kayayyakin aiki. Abu na gaba da nake son in faɗi akan sector ta health, akwai 147 primary health care centers wadda gwamnatin jihar Zamfara ta gina. Last week muna a Maradun, ka je ka ga wannan primary health care center din, ka je sauran local government. Akwai yaranmu 'yan social media da niga sun bi ƙauye ba ƙauye, tunda muna da dama ward 147, babu ward ɗin da ba a yi wannan PHC din ba. So wannan shi ma is an achievement, kuma roman demokaradiyya ne ga gwamnati da ta kawo matalakawa. Bayan wannan, akwai asibitin orthopedic hospital da aka yi a Shinkahi, wanda an yi reconstruction ɗinta a kan kuɗi kusan naira biliyan 2 da miliyan 700, 2.7 biliyan naira gwamnatin jihar Zamfara ta kashe. So magana wai wasu 'yan adawa ko mai haɗin ra'ayi na ya haɗi na cewa wai gwamnati ba ta yi komi ba, wannan labarin banza ne. Ba ka hana ɗan adawa ya ce gwamnati ba ta yi komi ba. Ko gidan ɗan adawa ka je ka gina titi, ka aza mai borehole, ka aza mai transformer wadda 24/7 yana da wuta, ruhe ido zai ce ba a yi komi ba, ƙaryar banza ce. Abu na ƙarshe, issue ɗin lahiya. Kai masani ne kuma ɗan jarida hake wanda kana yawo kana ɗauko rahoto.
Kana da labarin gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nurse and midwifery mutum 200 domin a tuttura su a asibitotanmu na jihar Zamfara. Bayan wannan, an ɗauki medical lab technicians mutum 300. Bayan wannan, recently Sanata Hassan Nasiha shi inducting ɗin ma yaran da mun ka ɗauka kusan mutum 1000 tsakanin Primary Health Care Board da Hospital Service Management Board. So wannan ba ƙaramin romon demokaradiyya ba ne, kuma ya ƙara creating job opportunities, ya ƙara boosting ɗin yaranmu su riƙe career su, su ci gaba da aiki, su amfanar da al'umma su, su amfanar da kansu, su alfanar da iyalinsu. So wannan zan tsaya ta huskar healthcare health sector kenan.
To me zaka ce game da mutane da ke ta yaɗa jita-jita cewa tun lokacin da mai girma gwamna ya hau bisa wannan karagar mulkin, sai aka samu cewa an jaye ciyarwar da ake ma 'yan makaranta har zuwa yanzu a lokacin shi? Sannan kuma akwai ɗalibai da aka ɗauka zuwa ƙasashen waje domin su yi karatu, wanda mutane suna yaɗa jita-jita kuma cewa yanzu haka an koro su, sun dawo gidajensu saboda an kasa ci gaba da ɗaukar nauyinsu.
Na'am, to yanzu mun haɗo sector ta ilimi kenan, mun dawo educational sector. So abinda nake son in faɗi, al'ummar jihar Zamfara, ga tarihin jihar Zamfara, Matawalle wajibi ne mu rubuta suna ne a cikin littafi na zinari da kuma ink na azurfa. The reason why da za mu yi haka, bayan Yarima, in ka cire Yarima, babu wani mutum da ya ɗauki authentic, genuine ɗayan talakawa ya ce a kai su Cyprus, a kai su India, a kai su Sudan su yi karatu, ko da ba su san kowa ba, in as much as ka cika requirement ɗin da ake bukata, sai Matawallen Maradun. So don haka mu za mu fara jinjina ga mai girma gwamna akan wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Issue na an samu matsaloli here and there, ba wai yaren da gwamnati ta kai karatu ba. Kai kan kai yanzu ka ɗauki ɗan ɗanka ka kai shi America ko Ingila ko Sudan ko India karatu, ana iya samun hitches, ana iya samun matsaloli wurin canjin kuɗi. Ko da ka tura mai kuɗi, canza su ma ya zama mai rigima. Kila a samu communication gap, kuɗin ma su haɗa wurin wani, ko ma wani ya damfare shi ya canya kuɗin. Duk akwai irin wannan abun. So mu abun da muke cewa, number one, muna jinjina ma gwamnati akan ta ɗauki ɗiyan talakawa ta kai su ƙasashen waje. Kuma ni ina da yaƙinin ba abun farin ciki bane, ba abun jin daɗin mai girma gwamna ba ko SA scholarship ko kwamishina na ilimi a ce an bar ɗiyan talakawa can stranded. Ba abun jin daɗi bane. Duk wanda ya ce Matawalle ya ji daɗi, ko kwamishinan ilimi ya ji daɗi, ko SA na scholarship ya ji daɗi, ko ES na scholarship ya ji daɗi, na in ma abun da aka ce ya tabbata sun ji daɗi, to ni na san da sai sun shari'a da wa'annan mutanen lahira. Ba wanda zai ɗaukar responsibility matsayi ne na shugaba kuma ya bar ɗayan talakawa su zama stranded. Abunda ni zan iya cewa a wannan matsala, shi da ma program in ya zo, kada ka yi expecting wai 100% ka fara piloting abu 100% dole sai ka samu nasara 100%. Ana iya samun hitches da problems here and there. Abun da ya kamata al'ummar jihar Zamfara su yi, su yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo ma gwamnatin jihar Zamfara fikira da dukkanin wata hanya da za ta magance dukkanin matsalar da ta fama da ita. Babu gwamnati guda, gwamnatin jiha a cikin Najeriya 36 da aka gare mu Abuja, da za a cewa yau wagga gwamnati kila ta Niger ko ta Sokoto ko ta Kebbi ko ta Kano ko Kaduna ba ta da matsala. Ƙarya ce. Duk wanda ya ce wata gwamnati wai clean take, ba ta da wata matsala, to ƙarya ya kai. So don haka mu, mai daraja gwamna, muna jinjina mai akan ya kai ɗayan talakawa. Inda ake ganin akwai matsaloli, ni ina da yaƙinin mai daraja gwamna har CBN ya tahi. Akwai kuma abun da ya kai shi CBN domin ya samu canjin dala, a yi ƙoƙari a tuttura ma yaran nan. So don haka mu muna godiya ga gwamna akan wannan, kuma muna ba uwayen yara hankuri ga inda ake ganin cewa an yi ba daidai ba. Addu'a da fatan alheri shi zai sa gwamnati samu nasara. Issue ɗin ciyarwa, kahin ka kace ne, issue ɗin ciyarwa, gwamnati na iyakar ƙoƙarinta. Abinda nake so al'ummar jihar Zamfara su sani, matsalar tsaro kawai ta isa ta sa gwamnati ta yi tsaye, ta yi tsaye cik, ba ta komi.
Wallahi ya zama na gwamna daga ofis sai gida nai, ko Abuja kila bai iya zuwa. Dan in ana magana kashe rai, ana magana an tayar da ƙauyuka, ina aka wani magana ilimi, ina aka wani magana lahiya? Sai an samu zaman lahiya ake iya wani abu. Ina son kuma ka sani cewa ta fuskar dai ilimi din, gwamnatin jihar Zamfara ga shigowar ta shekarar 2019 ta yi malamin makaranta 6,700 da kusan tara promotion, wanda suna nan suna enjoying dinai. Bayan wannan, gwamnatin jihar Zamfara ta gina ko ta ba da kwangilar gina ajujuwan karatu 613 a faɗin jihar Zamfara. Wannan yana ƙara tabbatar da gwamnati lalle ta san daraja da muhimmancin ilimi. Bayan wannan, nan Unity Kwatarkwashi ta amfana da katihu kusan kwara 2,000 wanda an ka kai ma ɗalibai domin su samu damar yin kwanciya kuma su ci samu damar gabatar da iliminsu cikin natsuwa. Bayan wannan, akwai ma'aikata 556 da wannan gwamnati ta ɗauka, wanda dukkaninsu an tuttura su a makarantu daban-daban, suna can suna ba da ilimi. Ita kanta mai ɗakin mai girma gwamna, First Lady, ta kirkiro da wani scholarship da tabba marayu mutum 41, wanda yanzu haka suna makarantu daban-daban suna amfana. Still cikin maganar ilimi dai da za mu san cewa gwamnati ta mai da hankali, a ƙasar Maradun akwai International Standard Primary School da aka gina, wanda world standard ne, yanzu haka ana nan ana amfani da ita. So alhamdulillahi, in ka ɗauki ilimi, gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarhin a ce wai ta kashe ilimi. Duk wanda ya ce haka nan ƙarya ya kai, kuma a ce DG ZAGIS ya ce ƙarya ya kai.
Duk da lokaci yana hararar mu, zan so kaɗan kaɗan tsakuro mana kaɗan menene takamaiman aikin ita.
To, kafin mu ta aikin ZAGIS, ya kamata jama'a su sani cewa infrastructural development projects kamar irin tituna, akwai tituna da gwamnatin jihar Zamfara ta yi renovation kuma ta yi constructing sabbi. Wuraren da an kai renovations titi, akwai titin Kantin Daji. Gwamnatin jiha tana shigowa, gwamna da kai ne ya dinga zuwa yana diba titin nan. Akwai titin a masallacin Juma'a da annan tsakanin gidan Galadima da masallacin Juma'a. Akwai titin a nan Zagis, wani unguwar Yarima. Akwai wanda na unguwar Yarima, titin Malam Aminu, gidan Malam Aminu Aliyu, da kuma nan na ɓarayin Zagis har ya kai ka Zamfara Plaza. Bayan wannan, tituna kaɗan daga cikin titunan garin Gusau kenan. A ƙauyuka, gwamnatin jihar Zamfara ta yi tituna, ta yi a Ruwan Ɗoruwa, ta yi a Ɗan Marke, ta yi a Kadaddaba, ta yi titi a wani gari da ake kira Gwaram, ta yi titi a wani gari da ake kira Yar Kofoji na ƙasar Bakura. To, maganan mutum ya zo ya ce wai gwamnati ba ta yi komi ba, wannan ƙaryar banza ce. Da ƙarshe, in an ka dawo ita hukumar da na shugabanta, wadda yanzu nake aiki tare da special advisor, gwamnatin jihar Zamfara ta kashe kuɗi sun yi ƙarfin naira miliyan 200 a cikin hukumar ZAGIS. Mun ɗauki consultant, mun gyaggyara offices ɗinmu. Babu office ɗin da daraktan mu ko ma'aikacin mu bai da computability na aiki. Mun kawo gadget gadget, kwamfutoci da survey equipment world standard wanda muna aiki a kansu.
To, menene takamaiman aikin ita ƙungiyar bunga?
Hukumar ZAGIS.
Zagis.
Ita hukumar ZAGIS, babban aikinta shine ya za a yi digitizing din dukkanin wani land property record, abinda ake kira land property record, residential, commercial and industrial. In kana da gida ko kana da gona ko kamfani ko wani katoton kamfani, a hukumar ZAGIS ne za ta baka takarda digital wanda mun ka yo production daga Nigerian Security Minting and Printing. Ko a Minting and Printing mun kashe naira miliyan 60 da dubu 500 wurin kawo wannan takardun.
Lokaci.
So mai girma gwamna, ba abun da za mu cewa sai dai mu mai godiya. Allah ya saka mai da alheri akan ayyukan da yake yi na ci gaban jihar Zamfara. Kirana na ƙarshe, al'ummar jihar Zamfara su buɗe kunnuwansu da idanuwansu, su yi unhani da kwanya da basirarsu, su ƙara zaɓen mai daraja gwamna, su ƙara zaɓen 'yan takarkarin APC domin su ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya. Allah ya taimaki mai daraja gwamna, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara, ya taimaki al'ummar jihar Zamfara.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin.
Sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon bakon namu a cikin shirin namu na Romon Demokuraɗiyya. Kar ku manta, shirin dai yana karɓar bakuncin kowane irin mutum, kowane irin fati ya fito, domin tabbatar ma da mutane masu kallo ayyuka da gwanin shi ya gabatar a lokacin mulkin shi, ko kuma tabbatar ma da mutane ayyukan da gwanin mutum zai gabatar idan ya samu mulki. Don haka ƙofa buɗe take ga duk wanda ya shirya zai gabatar da romon demokaradiyyar da gwamnatin shi ta gabatar, ko kuma gwamnatin shi yake so ta gabatar idan Allah ya kai shi ga mulki. Mu huta lahiya.